Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddara ta kashi na 80 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Abu Turab na shiga compound ɗin gidan ya tafi hanyar shiga falon ya yi knocking. Yana ƙoƙarin ya kwantar da hankalinsa, mayakin gidan ta buɗe ƙofar ta gaishe shi, bai amsa ba ya ce, "Mama na ciki?" Ta ce, "Eh, bismillah." Shiga falon ya zauna saman kujera sosai, ya ji kansa ya masa nauyi. Dama ga 'yar gajiya da take tare da shi. Mayakin ta tafi ɗakin Hajiya Fatima. Bayan kusan minti 5 Hajiya Fatima ta fito falon. Ganinsa ta ce, "A'a, ashe kai ne, barka da zuwa." Ya daga kai ya kalle ta ya kasa cewa komai. Ta zauna saman kujera cikin sanyin murya ya ce, "Ina yini, mama?" Ta ce, "Lafiya lau, ya su Jidda da abokiyar zamanta?" Bai san lokacin da ya ƙara gyara zama ba, zuciyarsa na buga, ya ce, "Mama, Jidda bata shigo nan ba?" Hajiya Fatima ta ce, "Jidda kuma ta ce maka za ta shigo nan ne?" Rike kansa ya yi ya kasa ba ta amsa, ita dai sai kallon shi kawai take. Can ta ce, "Aliyu." Ya dago da kyar ya kalle ta ya ce, ta ce, "Ina Jidda ta ce maka za ta je?" Cike da ɗaurewa kai ya ce, "Mama, daga wajen aiki nake yanzu haka. Na yi tuƙi tun daga Abuja." Rasa ma takamaimai abin da zai ce mata yayi, sai kuma ya dafa kansa ya ce, "Ban san inda ta je ba, ban san me ya faru ba. Na kira gida duk an ce ba ta can, ba ta je wajen kowa ba." Miƙewa ya yi ganin gaba ɗaya abin ma da yake shirme ne, ba abin da yake faɗa da yake na hankali. Bata lokaci kawai yake ƙarawa, ga shi dare ya yi, to shi ina zai ga Jidda, ina Jidda ta je? Gaba ɗaya sai ya ji jikinsa ya yi sanyi, lamarin ya yi ma zuciyarsa nauyi, ya rasa tunanin inda Jidda za ta je zai yi. Gaba ɗaya ya mamance batun Anisa ma bai ganta a gida ba, gaba ɗaya ya ce, "Sai da safe mama, dama na zata ta shigo." Juyawa yana jin ƙafafuwansa sun yi masa nauyi ya nufi ƙofa. Ta ce, "Aliyu." Ya juyo ya kalle ta ta ce, "Me yasa za ka bar Jidda da matarka kaɗai a gida bayan ka san halin wannan ita matar taka?" Dawowa da sauri zuciyarsa na buga ta ce, "Me isa Aliyu?" Ya marairaice mata ya ce, "Mama ta shigo nan ne? Wallahi ban san abin da ya faru ba, daga Abuja nake ‘yan mintuna kaɗan, ban tadda kowa a gidan ba." Hajiya Fatima ta ce tashin hankalin abokiyar zamanta ta neme ta da shi, shine ta shigo nan, don ko takalmi babu balle mayafi babu a jikinta ta shigo gidan nan. Abu Turab ya buɗe ido sosai yana kallon ta ya kasa magana. Ta girgiza kai ta ce, "Sakacin ya yi yawa Aliyu, ganganci ne barin su biyu kaɗai a gidan nan. A da ni ban yi niyyar nuna maka Jidda tana nan ba, saboda na ga kamar baka shirya ɗaukan mataki a kan abin da ake ba. Amma na ga bai kamata in zuba ido ba a matsayina na babba. Ba wai ina muku shishigi ba ne, amma lamarin abin dubawa ne, kada wata ran a yi kisan kai." Ya duka gabanta ba tare da ya san me zai ce ba. "Dan Allah yanzu tana cikin gidan nan mama?" Hajiya Fatima ta ce, "Tana nan." Miƙewa ta yi ya bi ta da kallo har ta wuce ciki. Ya sauke wani irin ajiyar zuciya ya rufe idonsa, sai da har yanzu zuciyarsa bai da daidai ba. Bayan kusan minti 4 Hajiya Fatima ta shigo falon tare da Jidda da ke biye da ita a baya. Jidda na haɗa ido da Abu Turab da ke kallon ta, ko ƙifta babu, ta sunkuyar da kai fuskar ta babu walwala. "Na gode mama, Allah ya ƙara girma." Ta ce, "A ba ka gode ba, so kake matarka ta kashe ka ne, ta kashe ta ne, ko kuwa kana da wata manufar daban na barinsu a gida su biyu kaɗai?" Ya maraice ya ce, "Ba haka ba ne mama." Ta ce, "To tashi ka ɗau matarka ku tafi, za mu yi magana gobe." Godiya ya dinga yi mata kamar wacce ta yi masa albishir da aljanna. Bayan haka shi tun da yake bai taɓa yi.
Yi ma mutum irin godiyan nan da yake mata ba, sai ta ji ya ba ta tausayi. Kana ganin sa ka san matan nan nasa suna son bashi tension. Hajiya Fatima ta ce, "Ku tafi Jidda, sai da safe zan shigo insha Allah da safen." Miƙewa Abu Turabi yana kallon Jidda da ta ƙi yarda ta haɗa ido da shi. Babu yanda ta iya haka ta bi bayan shi tana jin kamar ta fashe da kuka har ranta ta ji ba ta son zaman gidan, ba ta son koma gidan duk da yayyafin da aka fara. Haka suka fito compound ɗin, ya kama hannunta kamar za a ƙwace masa ita suka fita gidan, sannan suka shiga nasu. Suna shiga falo ya kulle ƙofar ya rungume ta jikin shi gam ya rintsa ido da damuwa ya ce, "Me yasa kike bani wahala haka Jidda? Me yasa kike samun ciwon zuciya? Kin ce ban miki komai ba duk zaman mu na farko, balle ko in ce rama kike. Me yasa yanzu kike min haka Jidda? Kin ƙi bari in nutsu in yi aikina, so kike a kore ni? Kina son na rasa aikina?" Ta shiru tana jin yadda zuciyarsa ke bugawa ga ƙamshinsa da ya cika ta. Limshe ido ita ma ta yi zuciyarta na bugawa ya ɗago kanta a hankali ya ce, "Me ya faru kika fita gida kamar haka? Ki gaya min." Hawaye ka idonta a hankali ta ce, "Nema na take da faɗa a koyaushe." Ya ce, "Me ta miki? Ki gaya min." Cikin sanyin murya ta ce, "Ɗazu da safe na sako zan shiga kicin shine ta zage ni ta zagi iyayena kuma har da marina." Ta fashe masa da kuka lokaci ɗaya mood ɗinsa ya koma na ɓacin rai ƙarara ya ce, "Ta mare ki?" Cikin kuka ta ce, "E, shine ni kuma na ƙwala mata wancan bes ɗin na fita a falon." Ya rungume ta bai ce komai ba yana tunani iri-iri a ransa. Hannunta ya kama suka wuce sama ya tafi ɓangarensa ya ɗau wayarsa ya shiga bedroom ɗinsa. Ya ɗau spare key sannan ya fita. Jidda dai na tsaye a falon sa ta bi shi da kallo har ya fita. Ta zauna a hankali gefen kujera buɗe ƙofar ɗakin Anisa ya yi yana ƙoƙarin dialing lambar ta har ya katse ba ta ɗaga ba. Ya sake kira yana bin ɗakin nata da kallo ɗagawa aka yi ya daga ɗaya ɓangaren murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Hello my captain." Ya ce, "Ya kike?" Ta ce, "Lafiya lau." Ka yi missing ɗina kenan haka? Ya ce, "A jikin yanzu?" Ta ce, "Yanzu na sha magunguna na kwanta har na fara bacci kiran ka ya tashe ni." Ya ce, "Ok, kina ɗaki kenan?" Ta ce, "Eh wallahi ina ɗaki a kwance." Ya ce, "Za ki iya ba Jidda waya?" Ta ce, Me yasa kaftin zan hana ta? Allah ya sa ta karɓa ɗin, bari in kai mata." Shiru ya bayan wani lokaci ya ji tana ce tana sallama tana ta kwaɗa kiran Jidda sai kuma ta ce, "Ƙofar ma a buɗe take ashe, bari in shiga." Shi dai ya yi shiru yana sauraron ta zuciyarsa na ta bugawa ya ji ta ce, "Kaftin ba ta ciki fa, na duba bathroom ma ban ganta ba. Bari in duba downstairs." Ya dake ya ce, "Ok." Bayan wani lokaci ba ta da ta ce masa, "Ba ta nan, ni ban ganta ba ma gaba ɗaya. Sai takalman da ta bari bakin ƙofa ɗazu da ta shigo. Maybe ta je siyo wani abu ne a waje." Ya ce, "Ok, gobe da safe ƙarfe 10 zuwa 11 zan dawo insha Allah." Ta ce, "To Allah ya kai mu kaftin." Katse wayar ya zauna gefen gado yana jin wani mugun buga da zuciyarsa ke yi. Da gaske ne haka? To ina ma ta tafi tukun. Bai san sanda ya buɗe baki ba da mamaki ya gama cika shi sai yake ganin abin kamar a fim. Anisa ya ƙara bin ɗakin da kallo ya kalli zannuwan gadon da suke zube a ƙasa. Miƙewa ya ganin sachet kusan huɗu da ke zube daga gefen zanin gadon. Ya ƙarasa ya durƙusa ya ɗauka yana dubawa. Sai da zuciyarsa ya daina aiki na kusan sakan 5 ya dinga kallon sachet ɗin babu ko ƙiftawa. Wani yanayi ya fi kama da shock yake ji. Juya su ya dinga yi yana kallon su kamar idanuwansa za su fito. Lokaci ɗaya ya runtse ido ya nufi ƙofa riƙe da su ya fice daga ɗakin ya tafi ɓangarensa. Bai ga Jidda nan ba ya shige bedroom ya kwanta jin kamar sanyi yake ji. Ya fi minti 20 a haka duk jikinsa ya yi wani irin sanyi. Ruwa ya sauka sosai can ya yi ƙarfi.
Ya yi ƙarfin halin tashi ya tafi banɗaki ya haɗa ruwan ɗumi ya yi wanka ya fito yana ta zaune gefen gadonsa. Ya yi wannan tunanin ya yi wancan tunanin, ganin abin yake kama a mafarki. Can ya miƙe da ƙyar dai ya sa short ɗinsa da singlet ya fita ɗakin. Ɗakin Jidda ya tafi ya kunna wutar ɗakin ya ganta kwance ta rufa da duvet idanuwanta biyu kuma ba bacci take ba. Ita duk tunaninta wajen Anisa ya tafi ya bar ta zaune falon shi kawai. Ya kashe wutar a hankali ya tafi kusa da ita ya cire duvet ɗin a hankali ya kwanta. Ya jawo ta kusa da shi. Ta ƙi buɗe idonta ita kam tana sauke numfashi. Da asuba Abu Turab na dawowa daga masallaci ya zauna downstairs ya jinginar da kansa a hankali jikin kujera ya rufe ido. Gaba ɗaya ya rasa me ke masa daɗi gaba ɗaya. Duk da dai nutsuwar da ya ji jiya amma bai yi baccin kirki ba. Ya kasa yadda cewa Anisa bata kwana cikin gidan nan ba. Yana ta zaune falo har 7 saura sannan ya miƙe da ƙyar ya haura sama yana jin kansa na sara mishi. Buɗe ƙofar ɗakin Jidda ya same ta ta koma bacci bayan ta idar da sallah. Ya nufe ta ya lulluɓa mata duvet a hankali yana kallon fuskarta. Ya daura lips ɗin shi a nashi a nata ya lumshe ido sai kuma ya miƙe ya fita a hankali. Ya kullo ƙofar don ya san gaba ɗaya tana buƙatar bacci. Ya tafi falonsa ya zauna ya riƙe kansa yana jin damuwa a ransa. Sai kuma ya jawo wayarsa ya shiga dialing number Anisa har ya katse ba ta ɗaga ba ya kuma kiranta. Sai da ta ɗaga cikin muryar bacci ta ce, "Hello my captain." Ya ce, "Ya daren?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ta ce, "Yau ɗin za ka dawo?" Ya ce, "Eh kuwa, ƙarfe 10." Ta ce, "To shi kenan, Allah ya kai mu." Ya ce, "Da Allah za ki kai wa Jidda waya?" Ta wani shagwabe ta ce, "Kaftin, na ga kamar fa ba dan ni kake yawan kiran nan ba. Kawai kai dai da ka kira sai kana kira ne saboda matarka. Banda haka ni a rana ɗaya ma ina ganin kiranka ne, haba dan Allah." Ta katse shi ta ce, "Shi kenan, zan je in ba ta wayar. Ina ma wasa ne." Ya ce, "Okay." Yana ta sauraron ta har bayan minti 2 ta fara knocking tana kiran sunan Jidda, sai kuma ta ce, "Kaftin, ba ta ciki, ba ta dawo ba fa tun jiya." Ya ce, "Ba ta dawo jiya ba?" Ta ce, "Wallahi kuwa, ƙofar ta ma a kulle take. Jiya da ka ce in kai mata waya, bari in sauka ƙasa." Ya kasa ce mata komai, wani azababben mamaki ya cika shi. Bayan 'yan sakanni ta ce, "Ba ta dawo ba kaftin." A hankali ya ce, "Sai an jima." Ta ce, "Okay my captain, I love you." Sannan ya maza ya katse wayar ya riƙe kansa ya masa wani irin nauyi yana jin zuciyarsa na wani tafarfasa. Lokaci da ya miƙe ya tafi gaban mirror ɗinsa ya buɗe yana kallon abubuwan da ya kwaso a ɗakin ta jiya babu ko ƙiftawa. Zaunawa ya gefen gado ya ƙara dafe kansa, maganganun Ahmad na da masa tiryan-tiryan. Ƙarfe 8 Jidda ta farka ta bi ɗakin da kallo. Da sauri ta miƙe zaune har za ta shiga banɗaki ta tuna ta yi wanka. Ta yi komai da asuba ta tashi ta ɗau hularta ta saka. Sannan ta fita ɗakin ta sauka downstairs tana tafiya a hankali ta wuce kicin. Tana tunanin abin da za ta yi na breakfast ta shiga yi. Can dai ta fara wanke wanke yan plate ɗin da ke kicin ɗin da Anisa ta bari. Sannan ta gyara kicin ɗin tsaf ta ɗaura ruwan shayi ta fara fere doya. Ƙarfe 9 da 'yan mintuna ta gama breakfast ɗin a falo ta durƙusa ta ajiye saman kafet. Daidai nan aka buɗe ƙofar falon ta daga kai da sauri. Anisa ce ta shigo falon ta kulle ƙofa tana kallon Jidda daga sama har ƙasa kallon rigima. Jidda ta ɗauke kanta ta miƙe tsaye. Anisa ta cire takalmanta ta jefar da jakarta saman kujera ta ce, "Kin gama guje-gujen naki kin dawo?" Jidda ta ki tanka mata. Tana tafe hannu cikin ɗaga murya ta ce, "To gobe ko kallon banza aka ce ki mun, wallahi sai kin zagi wanda ya baki wannan shawarar. Don yau sai na ga ɗan kuturun uban da ya tsaya miki a garin Kaduna. Ba dai ni kika kwala ma bes kika fita guje ba?" Jidda ta bar wajen da sauri ganin ta nufo ta. Ganin da gaske take sai zaga falon suke ta kwala wani ƙara da ƙarfi gabanta na faɗuwa.
Anisa ta wani kukan kura ta cafko ta ta sa ta a hammata ta shaƙe wuyanta. Jidda dai sai ihu take da ƙarfi tana ƙoƙarin ƙwace kanta ta gama cire rigar. Ko gama cire rigarsa bai yi ba yake sakowa stairs ɗin da saurinsa. Still Anisa ta yi tana kallon sa baki buɗe kamar ranar ta fara ganin shi. Jidda ta fashe da wani kuka ta zube a nan ƙasa. Ya shigo falon yana tafiya da sauri. Anisa bakinta na rawa ta ce, "Kaftin, yaushe ka shigo?" Bata rufe baki ba ya kifa mata wani mari ba tare da ya batta ta sarara ba, ya kuma sauke mata wani ya shaƙo wuyanta. Ta ƙwalo idanuwa cike da azaban ihun ma ta kasa. Ya tura ta da ƙarfi har sai da ta zube ƙasa da hannu bibbiyu ta dafa kuncinta. Bayan ta faɗi ƙasa ya ɗaga Jidda ya wuce sama da ita. Anisa ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi a inda take tsaye. Ta bi su da kallo. Ita ba ma ta marin da shaƙar da ya yi mata take ba. Kawai so take ta ji sanda ya dawo gidan. Da sauri ta nufi ƙofa kamar mahaukaciya, zuciyarta na wani irin bugawa, ta nufi mai gadi. Tasowa ya tana ƙoƙarin kwantar da hankalinta ta ce, "Salisu, yaushe mai gidan ya shigo? Yaushe ya dawo?" Ya ce tun jiya bayan magariba jiya. Bata san ma sanda ta furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ƙarfi ba, ta ji cikinta ya hautsine, da sauri ta juya za ta koma ciki. Sai a sannan ta lura da motar Jidda a parking space, dan da ta shigo ba ta lura ba, shi dai ya bi ta da kallo ya girgiza kai kawai ya koma ya zauna. Gaba ɗaya hankalin Anisa ya yi mugun tashi. Ba ta taɓa shiga tashin hankali irin na wannan lokacin ba, ta ma rasa wani kalan tunani za ta yi. Jikinta na rawa ta ɗau handbag ɗinta ta haura sama da gudu. Ta buɗe zip ta ciro muƙulli za ta saka. Ta ga muƙulli jikin ƙofar already. Gaba ɗaya jikinta rawa take. Ta murɗe ƙofar ta ji a buɗe, ta jefar da jakanta kan gado ta shige banɗaki a guje. Sai da ta yi minti 10 sannan ta fito jikinta na rawa, jikinta rawa yake. Ta kalli zannuwan gadon da ke zube a ƙasa, ko ta kansu bata bi ba, ta ciro wayarta ta shiga kiran Rabi'a. Sai nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.